لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasinmu na biyu insha Allah. Wannan littafi Hisnul Muslim, wanda ya ƙunshi azkar annabawiyya waɗanda ake yin su da safe ko da yamma ko kuma a wasu munasabat. Mun tsaya akan hadisin nan kursi, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda Allah ta'ala yake faɗa a cikinsa yana cewa: ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum, wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa in atani yamshi ataituhu harwala. Allah ta'ala yana cewa ana inda zanni abdi bi, ni ina nan a inda bawana ya zace ni, wa ana ma'ahu idza zakarani, kuma ni ina tare da shi idan ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ya ambace ni a ransa zan ambace shi a raina. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum, in ya ambace ni a cikin wata jama'a sai in ambace shi a cikin jama'ar da ta fi tashi alkhairi. Wa in taqarraba ilayya shibran, idan ya kusance ni daidai da ɗani ɗaya, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma zan kusance shi daidai da zira'i ɗaya. Wa in taqarraba ilayya zira'an, idan kuma ya kusance ni daidai da zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni kuma zan kusance shi daidai da kamu ɗaya ko gaba ɗaya. Wa in atani yamshi, idan ya zo min yana tafiya, ataituhu harwala, zan zo masa a sassarfa. Wannan hadisi ne kursi kamar da kuka gani, kuma Imam Bukhari da Muslim da sun rawaito shi daga Abu Hurairata Abdurrahman ibn Sakhr radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala yana cewa ana inda dhanni abdi bi, ni ina nan a inda bawa na ya zace ni. Mun yi sharhin wannan gabar a wancan darasin, wato irin zaton da kai wa Ubangiji, irin yadda zaka samu wannan abin da ka zata, kamar yadda ya zo a wata ruwaya, ana inda dhanni abdi bi in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Wato in ya zaci alkhairi ya ga alkhairi, in ya zaci kuma sharri ya ga sharri. Saboda haka yake da kyau bawa ya zama mai kyautata zato ga Ubangiji ko da yaushe a cikin kowane yanayi. Har ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Kada ɗayan ku ya mutu face na kyautata zatonsa ga Allah. Sannan ya ce wa ana ma'ahu idza zakarani, kuma ni ina tare da shi bawana idan ya ambace ni. Wannan ma'iyya ce, wato ma'iyyatun nasri wat ta'yidi was thawab, wato Allah yana tare da bawansa yayin da ya ambace shi, tarayya ta taimako, ta ƙarfafawa, ta goyon baya, ta bashi nasara. Wannan ita ce ma'iyya khassa. Akwai alma'iyya amma, wanda Allah ta'ala yana tare da bayansa da iliminsa da jinsa da ganinsa ko da yaushe. Wannan ma'iyya ce da take tare da kowa da kowa. Ubangiji ta'ala yana tare da kowa da kowa, da jinsa da ganinsa da ainihin iliminsa. Dukkan wata halitta Ubangiji ta'ala ya san da ita, kuma yana jin abin da take ciki, Yana kuma ganinta. Wannan ma'iyya ce amma. Ma'iyya khassa, Ubangiji yana tare da bawansa na ƙwarai na gari, da taimakonsa da nasararsa da ƙarfafarsa. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. To wannan ma'iyya ce ta musamman. To ita ce nan ma Allah ta'ala yake faɗa, wa ana ma'ahu, ay ma'iyya khassa bit-ta'yidi wan nasri wat tawfiqi idza zakarani, idan ya ambace ni. Shi yasa wani daga cikin bayan Allah yake cewa na san sanda Ubangiji na yake tare da ni. Aka ce ta yaya? Yace lokacin da nake ambatansa. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ya ambace ni a ransa zan ambace shi a raina. Ubangiji ta'ala ya tabbatarwa da kansa sifa ta nafs, wato ya jingina wa kansa wannan sifa, saboda haka ba za a kore masa ita ba. Yadda ya jingina wa kansa sauran sifofi kamar ji da gani da irada da rayuwa da ƙudura, to haka ne ya jingina wa kansa irin waɗannan sifofi su ma. To yadda aka fahimci waɗancan sifofi na cewa da cewa sifofi ne waɗanda Allah ta'ala ya sifantu da su bisa kamala, wato babu wata naƙasa ko tawaya a cikin sifantarsa da waɗancan sifofi, kuma ya sifantu da su ne ala wajhil akmal, bisa fuskar da tafi kamala. To haka ne ya kamata dukkan wata sifa ta Ubangiji a fahimce ta, cewa Ubangiji ya sifantu da wannan sifa alal wajhil akmali, kuma munazzahan an mushabahatil khala'iqi, ya ainihin tsarkaka game da gabarin kama da halittunsa. Saboda haka Ubangiji ya tabbatar da wannan sifa ta nafs a cikin Alkur'ani mai girma, ya tabbatar da ita a cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama ingantacciya, kamar da ya zo cikin suratul Ma'ida, maganar Annabi Isa alaihi salam, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Kaga a cikin wannan magana akwai tabbatar da sifatun nafs lillahi ta'ala. To haka zaka fahimce ta, haka zaka faɗe ta ba tare da ka kwatanta Ubangiji da halittarsa ba, kuma tare da ka rushe ta ba. To min gairi ta'tilin wala tahrifin wala ta'wil, ba kada ka ce babu ita, wannan ta'tili ne, ka wofintar da sifar kamar babu ita gaba ɗaya. Kada kuma ka harrafa ta, ka canza ta, ka jirkita ta, ko ka cire ta gaba ɗaya ka ce ba za a faɗa wa Allah wannan sifar ba. Kada kuma ka ainihin yi tawilinta, ka bankar ma'anar. Saboda haka yadda Allah ya tabbatar da ita haka za ka tabbatar da ita. Wannan ita ce aƙida ta sunna. Wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni cikin wata jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin minhu, dan ambace shi a cikin jama'ar da tafi tashi alkhairi. Sannan ya ce wa in jama'ar da tafi tashi alkhairi, jama'ar mala'iku da suke tare da Ubangiji. To Allah ta'ala zai ambace shi da yabo gare shi, wato yadda ya yabi Allah ko ya ambaci Allah tare da girmama shi a cikin jama'a, to shi ma Ubangiji cikin mala'iku zai ambace shi ta hanyar faɗar matsayinsa da kuma alfahari da shi, kamar da hadisai da yawa suke nuna wa Allah yana alfahari da wasu bayansa. To zai alfahari da shi cikin mala'iku cewa ga bawa na nan yana zikiri, yana ambato na, yana tunani, duk da ba shi kaɗai ne ba cikin jama'a yake. Wannan wa in zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhum, ba wai yana nufin a haɗu ana zikiri wani na bayarwa wasu na aishi ba, ko ana yi lokaci ɗaya da murya ɗaya. Wannan hadisin ba haka yake nuni ba, ba haka yake nufi ba. Sai da za mu fahimci ba haka yake nufi ba shine yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zikirin, ya kuma sahabbai suka yi. Tunda shi yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake faɗar wannan, yake ruwayar wannan daga ubangijinsa. Sannan sahabbai su suka ruwaito mana wannan hadisin. Gashi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala aka ruwaito shi, kuma ya yaɗu a cikin salaful umma, duk sun san shi, sun rubuta shi a cikin littattafansu. Gashi yanzu muna karanto shi ne daga Sahih Bukhari da Muslim. To a cikinsu akwai wanda ya fahimci hadisin yana nufin a yi gangami, a haɗu, wani na ba da zikiri wani na anshi.
Ko kuma ana yi da murya ɗaya? Babu shakka babu wanda zai iya kawo maka ruwaya ɗaya da take nuna haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tara sahabbansa bai ce tun daga hadisi ga hadisi kudusi Allah ya ce fa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum, ya ce to ku zo mu haɗu ina ba ku kuna anshi. Annabi bai taɓa yin haka ba. Kuma ba su taɓa haɗuwa a guri guda suna yi da murya ɗaya, wannan yana yi, wannan yana yi lokaci ɗaya. Babu wata ruwaya da taɓa tabbatar da haka, ko da ma ruwaya za'ifiya ko irin ruwayoyin da ake cewa masu rauni ba za ka samu ba. Kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fahimci a wannan ba, bai fahimci cewa haka ake nufi da hadisin ba. Hakanan sahabbansa da su suka rawaito hadisin ba su fahimci haka ba, ta cewa a samu wasu taron sahabbai su ce tun daga abin da Annabi ya rawaito daga Ubangiji to mu riƙa haɗuwa, wani na an bayarwa wasu na anshi, ko muna yi da murya ɗaya. Ba su taɓa fahimtar haka ba. Kaga ya nuna kenan ba haka hadisi yake nufi ba. Haka nan su ma malamai na tabi'ai wanda su suka jo hadisin daga sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su har zuwa kansu Imam Bukhari da Muslim, duk babu wanda ya taɓa faɗar irin wannan fassara ya ce abin da ake nufi kenan. Wanda wannan zai nuna maka cewa ashe wannan ma'ana ba daidai ce ba. In daidai ce to da ba zai yiwu ba duk waɗannan tun daga kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan Imam Bukhari har ma waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa a ce duk ba su fahimci haka ba. To wannan shi yasa aqida Ahlus sunna a koyarwar mu a masdar na talaqqi muke cewa mun ce alkitabu was sunna, mu ce ala fahmi salafil umma. Wannan shine ma'anar ƙara maganar cewa ala fahmi salafil umma ko ala fahmi salafis salih, bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan ita ce salafiyar. Ce salafiyar wannan abin da ake nufi kenan. Wato ba za ka ɗau aya ko hadisi ba ka yi mata wata sabuwar fahimta da za ka zo da wata ibada sabuwa wacce annabi da sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu da kyakkyawan aiki ba su fahimci wannan fahimta ba. In kai haka to ka fita daga tafarkin muminai da Allah ta'ala ya ce wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. In har kai irin wannan fahimta to ka bi ghayra sabilil mu'minin. Saboda haka dole ne fahimtar ka ka yi ta a cikin da'irar fahimtar magabata. Kada ka kawo wata sabuwar fahimtar da za ta nuna su ashe suna ta karanta abin ashe ba su fahimce shi ba. Shi yasa duk aya da za ka ɗauka ka fassara ta to ka tabbata fassarar ka ba za ta ci karo ko ba za ta haifar da irin wannan ba. A haka nan duk hadisin da za ka fahimta ka tabbata cewa fahimtar da za ka yi ba za ta ci karo da fahimtar su ba ko ba za ta haifar da wata sabuwar ibada ba wacce su ba su san da ita ba. Don haka cewa da Allah ya yi wa in zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhum, wannan daidai yake da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa majtama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasuna fi ma bainahum. Wato mutane ba su taɓa haɗuwa a cikin wani gida na Allah ba, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, suna wato darasinsa a tsakaninsu. Kaga abin da ake nufi majlisul ilm, to lokacin da za a haɗu ana karanta alkur'ani, ana fassara shi, ana mudarasarsa, wato ana darasi da shi, to Allah ta'ala zai yi wa masu yin wannan tagomashi da ya zo cikin hadisi, illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa illa wa haffatuhum rahma wa zakarahum Allah fi man indahu. Sai wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya faru gare su, wato sakina ta lulluɓe su, rahama ta kewaye su, kuma Allah ta'ala ya alfahari da su fi man indahu. Shine ma'anar wannan hadisin, wa zakarahum Allah fi man indahu. Allah ta'ala ya ambace su, ya alfahari da su a wajen. Kaga magana ce ta majalisul ilmi. Saboda haka man zakarani fi mala'in, majalisa ta ilimi ta shiga. Haka lokacin da kake cikin jama'a ana karatu, to Ubangiji ta'ala zai maka wannan. Domin kalmar zikiri tana nufin ilimi, tana ɗaukar ma'anar ilimi. An ce zikiri ba wai kawai ana nufin tasbihi ba da hamdala da halila, hatta majalisa ta ilimi majalisul zikiri ne. Ana kiransu, magabata suka kira majalisul ilmi majalisul zikiri. Idan ma karanta Allah ta fasalu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamun. Me ake nufi da ahlal zikiri? Ahlul ilmi.
Ka tambayi masu ilimi. Kaga ilimi an kira shi zikiri. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ba ana nufin wanda yake zikiri irin wanda ka sani, ka fi sani da shi ne zikiri ba. Subhanallah, subhanallah, in kana da tambaya ka je kai masa. In haka ne ba wanda ba za ka tambaya ba kenan, tunda ba wani musulmi da baya subhanallah, baya alhamdulillah, baya kabbara. Duk musulmi yana yin wannan. Saboda haka kaga in ka ce fasalu ahla zikiri ana nufin masu zikiri irin wannan kawai shi ake nufi a nan. To kaga babu wanda za ka tare ba kai wa tambaya ba, wanda kuma an san cewa wannan ba fahimta ce mai kyau ba, kuma ba ma wanda zai yi wannan fahimtar, tunda ai shi ma in haka ne ahlul zikiri din ne, to wa zai tambaya? To kaga ahlul zikiri ana nufin ahlul ilmi. Saboda haka majlisul ilmi ana kiran shi majlisul zikir. Haka fa in zakarani fi mala'in, majalisul ilmi sun shiga. Haka nan da mutum zai zauna a masallaci da jama'a a cikin masallacin, wanda yana nafila, wanda yana karatun Qur'ani, wanda yana tasbihi da tahlili da tahmidi. To kaga nan jama'a ne suka haɗu, kuma kowannensu yana abin da yake kurba ce, kusanci ne ga Allah. To da shi ma zai zauna a nan, shi ma ya karanta Qur'ani ko ya yi tasbihi da abin nan, shi ma kaga shi ma yayi ne cikin mala. Saboda haka wannan shine ma'anar da ake nufi, ba wai ana nufin a haɗu a riƙa tsalle ko ana ambatan Ubangiji cikin wani yanayi, wani na tarar lumfashin wasu yana ba su suna aishi, yana ba su suna aishi, ko yana gaya musu ga adadin da za su yi, ku karanta abu kaza adadi kaza, ku karanta abu kaza adadi kaza. Wannan duk ba shi da asali, ba shi da tushe a aikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ko aikin magabata na ƙwarai, tabi'ai da atba'ut tabi'ina da a'immatul huda. Saboda haka wannan shine abin da hadisin yake nufi. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an. Idan ya kusance ni daidai da shibr, ɗani ɗaya, to ɗanin ɗan yatsa guda ɗaya, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma zan kusance shi wato zira'i ɗaya. Zira'i shi ne daga 'yan yatsunka, kan 'yan yatsunka har zuwa gwiwar abin nan, har zuwa gwiwar hannu, wannan shi ake kira zira'i. Ba'i kuma ana nufin gaba guda. To Allah ta'ala anan yana tabbatarwa da kansa wasu as-sifatul ikhtiyariyya ko al-af'alul ikhtiyariyya, wanda ahlus sunna suna tabbatarwa da Allah wasu ayyukan da ya zaɓa wa kansa, in ya ga dama yayi, ya ga dama ya bari. Wata sifofi ne, akwai sifofi waɗanda suke zatiya, sifofin da suke na zati ne, akwai kuma sifatul af'al, sifofi ne na aiki. Sifofi na zati kamar a ce ji, kamar a ce gani, wannan sifa abin nan, afwan, kamar a ce ji da gani sifofi ne na zati. Haka nan kamar irin su fuska, su hannu, sifofi ne na zati. Akwai sifat ikhtiyariya kamar al-istiwa'i alal arsh, ar-rahmanu alal arshi istawa, daidaito akan al'arshi, kamar waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami, wato al-ityan ko al-maji ko al-dhahik. Wannan duk sifofi ne ikhtiyariya. Ubangiji yana yin sa sanda ya so ga wanda ya so a inda ya so. Wato ba kamar ka tabbatar masa da sifar hannu ba ko sifar fuska, wannan sifa ce ta zati. Ba wani lokaci da za a ce lokaci kaza yana da hannu, lokaci kaza ba shi da shi. Sabanin sifa ikhtiyariya. Sifa ikhtiyariya shine ka yi ta sanda kake buƙata, sanda kake so, sanda kake ga damar ka yi abin. Wannan shine kamala. Misali a ce magana sifa ce ikhtiyariya, ka yi magana sanda kake so, ka yi shiru sanda kake so. Saboda haka Ubangiji ya tabbatarwa da kansa sifar kalam. Misali ba za ka ce Allah cikin magana yake ba ko da yaushe ba ta yankewa, wannan ba ta zama sifar kamala ba kenan. Sifar kamala shine yayi sanda yake so, sanda kuma baya san maganar ya barta. Shi yasa a wani guri Ubangiji ke cewa la yukallimuhumullah. Kaga ashe akwai sanda zai wasu magana, akwai sanda zai kima wasu magana. To sifar da Allah ta'ala ya tabbatar da kansa ta maji da ta itiyan, waja'a rabbuka, Yanzuruna illa an ta'tiyahum al-mala'ikatu aw ya'tiyahum rabbuka aw ya'tiyahum illa an ta'ti hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al-mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika aw ya'tiya rabbuka. Ubangiji ya tabbatar da kansa sifar zuwa, kamar da la an ta'tiyahum al-mala'ika, sun suna jiran wani abu face mala'iku su zo musu, aw ya'tiya rabbuka, ko ubangijin ka ya zo, aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, ko wani sashin ayoyin ubangijin ka ya zo. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ubangijinka ya zo tare da mala'iku sahu sahu. Haka ubangijin ya tabbatarwa da kansa sifar maji ko kuma sifa ta al-itiyan. To tunda ya tabbatarwa da wannan kansa sifa ta al-itiyan da ta al-maji, sifa ce wacce za ta zama tana tabbata da wata kaifiya da wata siga, duk da mu ba mu san ta ba, ba mu san sigar ba, mu san yadda za ta kasance ba. Haka ubangiji sai ya tabbatarwa da kansa zuwa harwalatan, misali ce zuwa harwala, yana gaggawa. Kaga nan ya sifanta ta da wata sifa wanda ita ma ba za mu iya kayyafa ta ba, ba za mu iya cewa ga kaifiyarta ba, ga yadda take, sai dai mu yi imani da ita kamar yadda muka yi imani da sifar zuwa din. Duk sifofin ubangiji gaibi ne, sifofin ubangiji da sunayensa gaibi ne. Ba wanda abin da zaka iya sani na sifar ubangiji ko sunansa sai abin da ya gaya maka. Iya kuma abin da ya gaya maka haka zaka fahimce shi, ba za ka ƙara ko ka rage a kai ba, tunda shi ya fi sanin kansa da kansa. Antum a'lamu amillah, ba wanda ya fi Allah sanin kansa da kansa, shi ya sifanta kansa da kansa. Don haka baka da ikon ka ci gyaransa ko ka ce abu kaza bai kamata a sifanta Allah da wannan sifar ba, sai dai a ce kaza. Wannan gabawa bai dace ba. Allah ta'ala ke cewa wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an wa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an. In ya kusance ni daidai da shibiri, wato ɗani ɗaya, zan kusance shi zira'i ɗaya. In ya kusance ni ɗani ɗaya, zan kusance shi zira'i ɗaya. A nan kusantar bawa ga ubangijinsa, kowa ya sani, ta hanyar aikata abin da yake so ne, ta hanyar aikata wani lokaci zai kusance shi ta hanyar abin da yake aiki ne na tafiya, akwai zirga-zirga a ciki, kamar tafiya zuwa masallaci, kaga kusantar ubangiji ne da wani abin da yake motsi ne, ko tafiyar abin da zirga-zirgar hajji misali, aje daga Makka a shiga, daga miƙati aje Makka, daga Makka a shiga Mina, abin a shiga Mina, daga Mina a tafi Arfa, daga Arfa a dawo Muzdalifa, aje Jamarat gurin jifa, a dawo Mina, aje Makka, aje a yi ɗawafi. Ɗawafi kaga da sa'ayi shi ma duk zirga-zirga ne. Kaga wannan akwai tafiya a ciki, sunan shi kurba. Kuma zai iya zuwa ka kusanci ubangiji kana tsaye cak, kamar wanda yake tsaye cikin sallah, qumu lillahi qanitin, kaga cikin kusantar ubangiji yake. Ko ka kusance shi kana ruku'u, cikin ruku'u, ko kusance cikin sujjada. Bal ma annabi yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa shi lokacin da yake sujjada. Za ka iya kusanta sama kana kishin gide. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Imran ibn Husayn, salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan wa in lam tastati fa ala janbin. Kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba ka zo ka zauna, in ba za ka iya ba ka kishin gida, kai a kishin gida, kai a kwance. Saboda haka ashe kaga dukkan ahwal za ka iya zama mai kusantar ubangiji, ba wai lalle sai ka motsa daga inda kake ba. Bal ma ibadojin da ba a zirga-zirga a cikinsu su ne suka fi yawa. Ibadar da ake zirga-zirga a cikinta kaɗan ce, ba ta da yawa. Galibin ibadoji za ka yi su ne ba tare da ka yi zirga-zirga ka kai ka komo ba. Ashe kaga kurba ɗin da ake cewa fa in taqarraba ilaihi, in ka kusance shi, kalma ce da take nuna aikin ibada. Shi kuma taqarraba ilayka ba taqarraba ilayka zira'an, shi kuma zai gaggauta karɓa maka abin da kai ta hanyar baka sakamako fiye da abin da ka aikata, ta hanyar ya baka sakamako. Na farko zai yi gaggawar karɓar abin da kai, ya kuma yi sakanka maka da fiye da yadda ka yi. Wannan shine tunda kaga ba za ka ce a hadisin yana nufin ayyukan da ake tafiya ba kawai a cikinsu. Zaka ce saboda haka in ka yi tafiya zuwa masallaci, ubangiji zai taho Zuwa gare ka in ka yi tafiya cikin hajji ko in ka yi tafiya cikin ɗawafi ko sa'ayi. In ka faɗa da za ka taƙaita hadisin, wanda shi kuma hadisin anan alƙurba anan da ake nufi yana da faɗi, ya ƙunshi duka gaba ɗaya ibada. Shi yasa malamai suka ce a fahimci hadisin tare da umuminsa, wato a ce ana nufin duka ibada, ya fi ka fahimce shi tare da khassasa ibadar anan da ibadar da take da sa'ayi, take da tafiya, take da haraka, take da mashi. To in ka fahimci har taqarrubul abdi ila rabbih yakunu bil af'ali, to ka fahimci cewa taqarrubul rabbi ila rabbi yakunu bis thawabi. Wannan ba tawili bane, tunda ba wanda ba zai fahimci wannan bil badaha ba. Tawili shine ka ɗauke ma'anar abin nan, ka ɗauke ma'ana ta haƙiƙa ta zahiri wacce ita ce za a fara fahimta, ka kawo wata ma'ana wacce ba za a fahimce ta ba sai da ƙarina. Wannan shine ake nufi tawili. Amma abin da yake shine lafazin yana nuna wannan zahiran, kamar yanzu Allah da yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Ai kaga anan kowa zai fahimci qurbi anan ba wai ana nufin bawa ya matso, wannan ba wanda zai taɓa kawo wannan fahimtar, tunda Ubangiji ya sifanta kanshi da uluwi ne, ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa, sabbih isma rabbikal a'la wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Ubangiji ya sifanta kansa da fauqiya ne da uluwi da istiwa'i akan al'arshinsa. Sujjada kuma ƙasa kake yi ba sama kake yi ba. Kaga babu maganar cewa kun ƙara kusantuwa da jiki, kusansa ta jiki, wannan ba wanda zai kawo wannan fahimtar. Saboda haka kusanta ce ta ibada, zuciyarka ta ƙara matsa kusa da Allah sama da kowane lokaci. Don haka shi ma kusantar da zai yi maka kusanta ce ta sakamako, karɓi abunka da gaggawa. Kamar yanzu nan da aka ce shibran, aka ce shibran, sannan aka ce zira'an, sannan aka ce zira'an, aka ce ba'an, aka ce fa in atani yamshi ataituhu harwala. Za ka ga kai ɗan taƙi kaɗan, Ubangiji ya yi wanda ya fi naka, ma'ana zai fi ka gaggawar karɓar aikinka, sannan kuma zai baka sakamako fiye da aikin da kai. Domin wanda ya yi shibir aka ba shi zira, ko ya yi zira aka ba shi ba, ko ya yi mashiyu aka yi masa harwala, kaga babu shakka an yi masa abin da ya fi nashi. Wanda Larabawa suna abin da idza ataitani khutwa ataituka khutwatayn, suka faɗi irin wannan ta'abiri, in ka zo min taku ɗaya ake nufi. Saboda haka wannan shine ma'anar hadisin. Kada wani ya zo ce to ai kuma ahli sunna anan kun yi tawili, tunda ya Allah ya ce har wala ko kun ce to ko da ma mutum ya faɗa haka, za mu iya cewa to me matsalar in mun tabbatarwa da Allah har wala, mun tabbatar masa da taqarrubuz zira, taqarrubi ba, shi ya sifanta kansa da wannan, mun yi imani mun yadda, babu wani haufi a ciki. Saboda haka akwai wannan ma'ana, akwai wannan ma'ana, kuma duk falalar zikiri. Ya ka hadisin Abdullahi bin Busur. Hadisin Abdullahi bin Busur ana da cikin Tirmizi da Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa anna rajulan qala ya Rasulullah inna shara'i al-islam qad kathurat alayya fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi. Qala la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Abdullahi bin Busur yake cewa wani mutum ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna shara'i al-islam qad kasurat alayya, wato dokokin musulunci sun yawaita a kaina, wato sun yi min yawa. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, to ka gaya min wani abin da zan makalkalewa, da zan kankame masa. Qala la yazalu lisanuka ratban min zikrillah, sai annabi ya ce da shi kada harshen ka ya gushe danye shatab da ambatan Allah. Wato wannan wani da ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallama, a wasu ruwayoyin kamar suna nuna mutumin ƙauye ne, zo ke cewa ya Rasulullah inna shara'i al-islami qad kathurat alayya. Shara'i al-islami yana nufin abubuwan da Allah ya shar'anta. Amma A nan ba ana nufin abubuwan da Allah ya shar'anta na farilla da na wajibi da na mustahabbi, mandubi, abin da Allah ta'ala ya raggaba bayansa su aikata shi samu lada. Cito akwai su da yawa a kaina, ga hajji, ga azumi, ga jihadi, ga salloli, ga na nafila, ga azumi na taɗawu'i, ga dai sunan ba iyaka. To a gaya min wani abin da zan maƙalƙalewa bayan na yi na wajibi, wani abu ne kuma ya kamata zan fi riƙewa? To shine sadaka. A gani a gurin irin su Abubakar, Umar, Usman, su za su zo su tare a wasu, su ne afdalu, Sayyidina Ali. To amma su duk suna da masauki, don haka su ba su buƙaci zama a saffa ba. Baƙi su suke zuwa su zauna a siffa. Wani ba zai zo ya zauna, in ya samu guri kuma shi kenan ya tattara kayansa ya koma inda zai tare. Saboda haka guri da na wucin gadi. To sai wasu suka ɗauka ai waɗannan kamar sun kawwame kansu ne, suna wata ibada ta musamman. Don haka sai suke cewa to mu ma da muka ware kanmu muka ce za mu zama wata ibada ta musamman, mu ce muna dangantuwa ne zuwa ga waɗannan mutane. Saboda haka mu ce sufi danganta kanmu muke zuwa ga suffa. Wanda shi kansa kalmar sufi ba wannan take nufi ba. Kalmar sufi daga suf ne, gashin tumaki. Lokacin da wancan lokacin sun riƙa yin kaya na gashin tumaki suna sawa, da gashin tumaki suke saka kayan da suke sawa a jiki, saboda alama ta gujewa duniya da rashin damuwa da ita da rashin damuwa da ƙyale-ƙyalenta. To duk wanda yake irin wannan shiga sai a ce ga sufi, wato ga mai sanye da kayan suf. Daga nan kalmar ta zama ta yaɗu, amma ba suffa ake nufi ba. To amma waɗanda suka zo daga baya-baya don suna so su ɗan ɗaga abin ya yi asali sosai ya kai can zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka samu kalmar suffa, suka ce to mu jingina kanmu ga suffa, mu ce mu ma wato ci gaba ne na abin da aka fara tun a zamanin manzon Allah, shine muka ɗora mu ma yanzu muke ci gaba da wannan. To inda wannan ne sufi za a ce ba sufi ba, ba abin da zai kawo a cikin nisba ɗin. Ka'idar Larabci za a ce sufiyun, to amma ba haka ake faɗa ba. To ko da ma da za mu sallama jadalan mu ce sufi ɗin nan ana nufin suffa, to ai su suffa ba wai sun ware kansu ba ne don wata ibada ta musamman, ba wai sun kawwama kansu ba ne don su riƙa wata bauta da za su fi kowa da ita, shi yasa aka kira su wannan. A'a, sunan gurin haka yake, kamar wani majalisa ne da kuke zama ku yi masa suna. Wani ma zai iya yin tashi majalisa ya mata suna, wannan suna ne kawai. Sannan kuma zama ne na wucin gadi, ba wanda ya zo don ya zauna a gurin, kawai bai samu inda zai zauna ba ne sai yake zama a wannan gurin. Idan ya samu abin da zai yi sai ya tattara ya nashi nashi ya koma. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zauna a nan, ya zauna a wannan gurin, amma daga baya kaga ya bar gurin, ya samu gidansa, ya shiga harkar kasuwancinsa, kuma ya zama cikin manyan masu kuɗi ma. Kaga ashe da wannan ibada ce ta musamman kawwame kan, to ba da za a yi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya shiga kuma ya fara ɗanɗana daɗin ibadar kuma ya gudu, ya je ya zama ɗan kasuwa kuma ya je tara kuɗi. To kaga alama ce da take nuna cewa wucin gadi ne ya kashi. Su Ibn Umar duk a nan suke kwana. Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yana ƙaramin, yana saurayinsa, ba shi da inda zai kwana a gidansu, ba inda zai squatting. Don haka ne yake zuwa yana kwana, yana tuzurinsa. Da ya aure gidansa ya koma. Saboda haka ba wai wani matsayi ne na musamman ba da za a ce wanda duk ya dangantu da wannan suffa to ya fi sauran mutane ibada, har da za a ce to mu ma muna raya wannan sunnan ne. Ba haka ba ne. Wurin Sa'ad ibn Abi Waqqas da yana cikin su, ya fita ya je ya ci gaba da harkokinsa, ya yi kuɗi, amma da haka yana cikin al'asharatul mubashirin bil janna. Kuma da yawan da suka zauna a wannan gurin ba a sa su ciki ba. Abu Huraira ya zauna, amma ana cewa al'asharatul mubashirin, a cewa Abu Huraira ba taɓa faɗa ba. To wanda yake nuna maka shi wannan zaman ba wai yana nuna fifiko ga wasu. Saboda haka ko da za mu sallama cewa sufi suffa ne, sai mu ce to wa ya sa ku? Su ma wucin gadi ne, ba wai zuwa suka yi don su zama masu bauta na musamman ba ya sa suka je nan.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya same su, sukan fita wani lokaci da rana su je su yi itace, su je su sayar haka a gari don su samu abin da za su ci. In an kawo wani abu a gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam a aiko musu. Faƙala, sai ya ce, ayyukum, ka ji tambayar da Annabi ya musu, ayyukum yuhibbu an yagduwa kulla yawmin ila Buthan aw ila al-Aqiqi? Waye daga cikin ku kullun yake so ya je Buthan? Buthan sunan wani wadi ne, sunan wani rafi ne ko kwazazzabo a Madina. Guri ne wanda yake wani rafi ne wanda yana da faɗi sosai. Au ila al-Aqiq, ko kuma zuwa Aqiq. Aqiq shi ma rafi ne a Madina. Mil 3 ko 2 zai kai ka al-Aqiq ɗin. Yanzu duk kusan ya shige cikin Madina. Ta nan gaban Jami'atul Islamiyya, abinda ya tafi har zuwa wajen wannan, wa yake da suna, wajen da ake ihrami, wato Zulhulaifa, a Biyar Ali, har zuwa can duk Aqiq ne. Nan ne mala'ika ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, salli fi hadha alwadi fa innahu wadi mubarak. Salli fi hadha alwadi mubarak. Mala'ika Jibril ya ce wa Annabi yayi sallah a wannan wadin mai albarka. Saboda Annabi yayi sallah wanda ake cewa salatul ihram. To Annabi yake, to a lokacin akwai kasuwa, wannan guraren duk kasuwa ne, ana cin kasuwa a gurin, irin kasuwar da take ci haka sati sati ko wasu 'yan wasu kwanaki. Sai Annabi yake ce musu, waye daga cikin ku yake son kullun safiya ya je Buthan, wato kasuwar wannan wadin, ko au ila al-Aqiq, ko ya je kasuwar Aqiq, fayati minhu binaqataini kaumawaini, ya dawo daga wannan kasuwar ko daga wannan wadin, ya dawo da wasu tagoyi guda biyu, kaumawaini, masu manyan tozo, fi gairi ismin wala qati'ati rahimin, ba tare da yayi laifi ba ko kuma ya yanke zumunci, wato ba tare da yayi abin da yake saban Allah ba, ya ɗauki abin da ba nashi ba, ba kuma tare da ya yanke zumunci ba. Ba tare da yanke zumunci shine wato ko ya ɗau kayan wani wanda yake ba nashi ba ya taho da shi, da wannan zai bayi zuwa ga yanke zumunci. Faƙulna ya Rasulullahi nuhibbu zalika. Ka duba ansar da suka bayar. Shi ya Rasulullahi, muna son haka. Kaga ashe ba wai gudun duniya ba ne dan ba sa son duniyar yasa suka zauna a wannan gurin. Saboda na farko baki ne, ba su samu sana'a ba, ba su samu gidajen zama ba, ba su samu gonakin da za su yi noma ba, ba su da jarin da za su yi kasuwanci. Sai Annabi ya fito ya ce, cikin kuwa yake so kullum ya je wannan kasuwa ya dawo da taguwa, raƙuma, taguwa guda biyu masu manyan tozo? Sai suka ce muna so, muna so, irin kowa ya nuna yana so. Kaga ashe tun daga nan zaka fahimci ashe ba gaskiya ba ne mutum ya zauna ya ki ibada, ya ce shi yana ya ki neman halal, ya ki zuwa kasuwa, ya ki zuwa noma, ya ki zuwa aiki, ya ce yana kwaikwayon ashabus sufa. Su ma larura ce ta sa haka. To saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lallashe su, ya kwantar musu da hankali, kar su riƙa jin damuwa cewa ga su kamar musulunci nan ya zo ya sa su cikin wani, wataƙila a garinsu babban mai hali ne, yana da gidansa, wataƙila gonakinsa, amma musulunci ya sa ya yi hijira, yanzu ya zo ya samu kanshi yana squatting a masallaci, ana matsa masa inda zai kwanta, wataƙila ma wani cikin bacci ya shure shi da sauransu. To kaga duk wannan zai iya sa mutum ya ɗan ji damuwa. To sai Annabi irin ya lallashe su, ya nuna musu cewa wannan haƙurin da kuke yi a cikin wannan yanayi za ku samu fiye da abin da kuka bari na dukiya na duniya. Shine yake gaya musu, yake cewa afala yagdu ahadukum ila almasjidi faya'lam aw yaqra ayatayn min kitabillahi azza wa jalla khairun lahu min naqatayn, wa thalathun khairun lahu min thalathin, wa arba'un khairun lahu min arba'in, wa min a'dadihinna min al-ibli. Nabi ya ce ɗayan ku zai san mako ba zuwa masallaci, faya'lam, ya koyi ilimi, aw yaqra ayatayn min kitabillah, ko ya koyi aya biyu daga littafin Allah azza wa jalla, khairul lahu min naqatayn, aya biyun nan da zai koya, ya koyi karatunta da sanin ma'anarta da abin da ta kunsa na hukunce hukunce, ya fi masa khairi saboda taguwa biyu Da zai samu. Wa salasun, koyi aya uku, aya uku kuma khairul lahu min salasin, ta fi masa alkhairi sama da taguwa uku. Wa arba'un khairul lahu min arba'in, ko ya koyi aya huɗu, ya san aya huɗu, ta fi masa da samu taguwa guda huɗu. Ko ya koyi biyar, ko ya koyi shida, ko ya koyi bakwai, har adadi iya adadinsu. Wa min a'dadihinna min al-ibli, ko adadinsu daidai adadin raƙuma, wato ka koyi 10 khairul laka min asharatin min al-ibil, ko ka koyi 20 khairul laka min 20 min al-ibil. Haka dai shine wa min a'dadihinna min al-ibil, da kuma adadinsu na raƙuma. Saboda haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa abin da za su yi a masallaci na koyan Alƙur'ani da karanta shi yafi abin da za su je su nemo a kasuwa. Don haka su kwantar da hankalinsu, kada su riƙa jin damuwa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga musu wannan falala dan ya lallashi zukatansu kada abin ya riƙa damu su. Shi yasa da ya fara sai ya nuna musu abin da Allah ya halicci dan adam da shi, wanda yake fidira ce. Zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayli wal musawwamati wal an'am. Abin da Allah ya ƙawata wa dan adam san wannan, to sai ya buyo musu ta wannan hanyar. Shi yasa sai suka ce ya Rasulullah muna so. Sai ce to abin da za ku koya na aya biyu na Alkur'ani ya fi wannan abin da kuke so. Kaga wannan akwai tausar zukatansu da sa musu nutsuwa a cikin ransu, kada wannan ya riƙa damunsu. Kuma nan ya kawo maka shi don ya nuna maka fita neman ilimi shi kansa zikiri ne. Duk wanda ya fita cikin neman ilimi to yana cikin ambatan Allah. Shi yasa wancan hadisi la yasalu lisanuka ratban min zikrillah ya ƙunshi dukkan wasu ayyuka waɗanda suke na alkhairi. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Anan za mu dakata sai kuma wani jikon insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.